بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أفضل النبيين والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya ba mu ikon haɗuwa a darasinmu na tafsiri a wannan masallacin Alamin Islamic Foundation. A yau muna ranar 4 ga watan Ramadan, shekara 1442 a hijirar manzon rahama sallallahu alaihi wasallam, wanda ya dace da 16 ga watan 4, 2021. Muna cikin Suratul Fathi, za mu tashi akan faɗin Allah subhana: innal ladhina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الذين يبايعونك إنما يبايعون الله، يد الله فوق أيديهم، فمن نكث فإنما ينكث على نفسه، ومن أوفى بما عاهد عليه الله فسيؤتيه أجرا عظيما. سيقول لك المخلفون من الأعراب شغلتنا أموالنا وأهلنا فاستغفر لنا. يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا؟ بل كان الله بما تعملون خبيرا.
ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا. ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا. ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما.
Allahu jallat qudratuhu yake cewa innal ladhina yubayi'unaka, lalle waɗanda suka yi mubaya'a gare ka ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam akan yin jihadi, innama yubayi'una Allah, lalle suna yi wa Allah ne mubaya'a. Mubaya'an su tana ga Allah. Yadda da Allah da suka yi da imanin da suka yi gare shi, shi yasa suka miƙa wuya, suka gaskata alkawarin Allah da ya yi. A darasin da ya gabata mun yi bayanin cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiki Uthman bin Affan radiyallahu anhu zuwa cikin Makka don ya je yi mufawada da mutanen Makka akan bai zo yaƙi ba, ya zo ya yi umra. To jinkirin da Uthman ya yi shi yasa shaidan ya yi amfani da wannan dama, aka ce ma wasu daga mushrikan ne suka yada don aji wani irin motsi musulmai za su yi, aje a yada cewa an kashe Usman, a ga wani mataki za su ɗauka. A irin wannan ne suka yada jita-jitan an kashe Usman. To Annabi da ya ji kuma ya ce to ba za mu bar wannan ba, ba za mu bar wannan wajen ba sai mun ɗau fansa akan Usman, akan jinin Usman. Shikenan Annabi ya shimfiɗa hannunsa, aka zo aka yi mubaya'a. Wa'inda suka yi mubaya'an nan kuma gaba ɗayansu sun sadaukar da rayuwarsu, kamar yadda Khalid bin Walid yake gaya wa ɗaya daga cikin mushrikai, yana cewa qaumun yatamannawna al-hayata kama tatamannawna al-maut, mutane ne da suke neman su mutu yadda ku kuke son ku rayu. Sun zo sun yi mubaya akan su mutu, ba za su ja da baya ba. Wayannan mutanen da suka yi mubaya kuma mutum wajen 400,000 ne, wasu suka ce da 500, ba wanda aka kashe a yakin Khaibar. Amma waɗanda suka ja baya suka gudu fa a yakin Uhud, mutum 400, 700, an kashe mutum 70 cikinsu. Mutum 400,000 ba wanda aka kashe cikinsu. Saboda haka duk lokacin da sojoji suka ba da rayuwarsu sun yadda su mutu, sai a ba su rayuwar. Amma in suka ja suna gudun mutuwa, to mutuwa za ta same su. Ko ba hakan yake faruwa ba? Wannan shine sunnar Allah a cikin rayuwa. Hab nafsaka lil mauti tuhabul haya. Ka bada rayuwarka ga mutuwa, sai a baka rayuwar. Amma kace kana gudun mutuwa, aina ma takunu yudrikkum al maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Ba buhun ƙasa ba, bene zaka buya, sai Allah ya kai mutuwa gare ka. Amma in kuka yi irin na sojojin Chadi, ku ce me yasa za ku aje buhu? Baka ga irin abin da suka yi ba? Innama yubayi'una Allah yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah na bisa hannayensu. Faman nakatha fa innama yanquthu ala nafsi, duk wanda ya warware wannan alƙawarin to fa ya warware wa kansa ne. Wanda yace ba zai nasara ba, zai yadda da nasarar da Allah ya ɗau alƙawari ba, to kansa yayi wa. A wannan mutum 400,000 ba wanda yake da munafurci, mutum ɗaya ne wanda ya gudu daga mubaya'a, wanda jiya mun faɗi sunan shi ko? Waye shi? Waye? Waye sunan shi? Jaddu bin Qais. Shine wanda ya zo ya riƙe cikin raƙumi, ya ɗana cikin raƙumi ya ɓuya, shine kadai. Banda shi duk sun yi mubaya, kuma duk sun samu ganima bayan nasaran, bayan Allah ya ce ya yarda da su, laqad radiyallahu 'anil mu'minin. Wa man awfa bima ahada alaihi Allah, duk wanda ya cika alƙawarin da ya ɗaukan ma Allah, fa sayutihi ajran azima, da sannu Allah zai bashi lada wanda yake mai girma. Bima ahada alaihi Allah, Amma hakan alaihi ne ba, bima ahada alaihi. Me yasa lafazul jalala ya ɗauki damma? Malamai suka ce wannan lafazin ya ɗauki damma ne saboda tafkhimi lamil jalala, a fakhama lam na lafazin Allahu. Idan ka ce fa man awfa bima ahada alaihi Allah, alaihi lafazul jalala zai zama muraqqaq alaihi. In ka ce alaihi Allah, ai lam din ba zai samu tafkhim ba. Amma in ha din kai masa damma, alaihullah, alaihullah, kaga lafzul jalala ya fa samu tafkhim. Wannan shi yasa aka kawo damma din. Wa sayutihi ajran azima, da sannu Allah zai bashi lada mai girma. Sai yaqulu lakal mukhallafuna, sannan da sannu ya kai manzo sallallahu alaihi wa sallam, al mukhallafun, wa'inda aka bar su baya, min al a'rabi, daga kauyawa, wa'inda aka bar su ba su je yaƙin, wato ba su halarci sulhul Hudaybiya ba. Domin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai zo Hudaybiya, tun daga tashinsa daga Madina ya sa aka sanar a garuruwa da suke kusa da Madina, garuruwan da aka san musulmai ne a hanyar duk aka sanar da su, yau manzon Allah zai je Makka yayi umra. Tunda mushrikan Makka ba su yarda da zuwansa ba, akwai yiwuwar su hana shi. To ko da wani abu ya faru, to musulmai suna da daman da za su iya kare kansu. To amma da Annabi yayi shela fa, sai ga su Muzaina da su Ghifar da su Juhaina da Aslam da sauransu, duk aka sanar da fitowansu, amma suka ƙi fita yawancinsu. Da ba su fita ba, aka dawo kuma za su kawo su wato hanzari, suna neman Annabi ya ba su dama su samu ganima. Sai yaqulu lakal mukhallafuna min al-a'rabi, da sannu wa'inda aka bar su daga baya, mutanen ƙauye, za su ce da kai, shagalatna amwaluna wa ahluna, yau fa mu wato dukiyoyinmu da iyalanmu ne suka shagaltar da mu, ba mu samu daman fita yaƙi tare da kai ba. Kula da dukiya, kula da 'ya'ya, a kiyaye su, a kare su, a tsare su, shi hana zuwa taimakawa addinin Allah. To suna faɗin haka, suna cewa fastaghfir lana, ya manzo Allah, ka nema mana gafara wajen Allah. Allah da yake masanin gaibu ne ya ce, yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, wato suna faɗi a harsunan su ba abin da ke cikin zukatansu ba. Innama takhallafu shakkan wa nifaqan, saboda shakku da munafurci ne, suna ganin Allah ba zai baiwa annabinsa nasara ba. Bal zanantum allan yanqaliba ar-rasul wal mu'minuna ila ahlihim abada. Wannan shine abin da ya hana, amma ba 'ya'ya da dukiya ba ne. In ma 'ya'ya da dukiyan ne, shin ya dace a fifita su akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har a ƙi zuwa jihadi wai don neman kare kai? Tunda Annabi ya fita, a fita bana, abin da ya same shi ya same ku. Yaquluna bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗi a harsunan su abin da ke ba shine a zukatansu ba. Allah ya ce, kulka ce da su, faman yamliku lakum min Allah shay'a, wane ne zai iya mallaka muku wani abu? Faman yamna'ukum min mashi'ati Allah wa qada'i, idan Allah ya ga dama ya kaddara abu zai same ku, wa zai kare ku? Idan ƴaƴanku za su kamu da cuta su mutu, akwai mai hanawa? Idan dukiyarku za a sace ko za ta ƙone, akwai mai hanawa? Kun ƙi fita don kare dukiya, kuma abin da zai zo ya zo ya tadda dukiyar, kaga an yi biyu babu. Saboda haka Allah ya ce, waye zai iya taimaka muku in arada bikum darra, idan Allah ya nufe ku da wata cuta, ma'ana halakar da dukiyarku ko halakar ƴaƴanku, wa zai kare ku? Aw arada bikum naf'a, ko kuma Allah ya nufe ku da wani amfani, akwai wanda zai iya hanawa? Babu shi. Wannan ya nuna kenan bai kamata wani abu ya hana mu aikin Allah ba. Kada ka ce kana son rayuwarka shi yasa ba za ka yi aikin Allah ba. Kana so ka samu hutu shi yasa ba za ka yi aikin Allah ba. Sai ka zauna kuma Allah ya hana ka hutun. Ka yi aikin Allah, Allah sai ya baka lafiya, sai ya baka hutun. Akwai wani malami, Muhammad Atiyya Salim rahimahullah, mai karantarwa ne a masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Ba da lafiya, ya tsufa, likitoci suka ce yana buƙatan hutu. Ya ce ai shi baya samun hutu sai a cikin darasi. Yana jin ciwon rashin lafiya, amma in ya zo ya fara darasin sai ya ji lafiya, ya ba da darasin ya tashi. Shi yake faɗa a bakinsa na karɓa a masallacin manzo sallallahu alaihi wasallam. Za ga malamai suna tafiye-tafiye nan can nan can, suna ayyuka. Wani ma yana tausaya musu, ai malaman nan anya suna hutu? Allah ya ɗauke musu wahalan. Kai ne kake jin suna wahala, ko kuwa Allah ya riga ya ɗauke wahalan? In baka yadda baka shiga ka gani.
Barwa Allah, Allah zai bincin lamarinka. Allah ce bal kana Allah bima ta'maluna khabira. A'a, bar wancan maganganun da kuke faɗa, ba su ba ne. Allah ne maɗaukaki ya kasance masani ne ga abin da kuke wato aikatawa. Bal a'a, ba wancan din ba ne har yanzu. Zanantum, haƙiƙanin lamari shine ku kun zaci cewa allan yanqalibar rasul wal mu'minuna, ba kwa tsammanin annabi zai dawo da shi da mu'minai, ila ahlihim, zuwa ga iyalansu, abadan, har abada. Fitan sunan za a gama da su, annabi sai labari, sahabbai sai labari. Wannan shine abin da ke cikin zukatanku, shi ya hana ku ku fita tare da shi. Wa zuyyina dhalika fi qulubikum, an ƙawata muku wannan a zukatanku, shaydan ya zayyana muku hakan, shi yasa kuka ƙarfafa wannan zato na shaydan kuka zauna. Wa zanantum dhanna sawi, sai kuka zaci wannan mummunan zato. Wannan har yanzu ƙarfafa wannan din ne, zato na farko din ne har yanzu. Kun zaci wannan mummunan zato. Wa kuntum qauman bura, sai kuka zama to mutane bura, bi ma'ana halka, halikin, kun zama halakakku a dalilin wannan mummunan zato. Wa man lam yu'min billahi wa rasuli, kuma duk wanda bai yi imani da Allah ba kuma bai yi imani da manzo sallallahu alaihi wasallam ba, Allah ya ce fa inna a'tadna lil kafirina sa'ira, lalle mun tanadi wutar sa'ir ga duk mutumin da bai imani da Allah ba. Kenan duk wanda yayi bai imani da Allah da manzo ba, shi kafiri ne, kuma shi dan wuta ne. Wannan shine abin da ayat take nunawa. Wa man lam yu'min billahi wa rasulihi fa innahu kafirun wa qad a'tadna lil kafirina sa'ira. Wannan shine. Amma Qur'ani daga uslub nasa na ijaz, duk wanda bai imani da Allah da manzo ba, to mu mun tanada wa kafirai wutan sa'ir. To waye ne shi wanda za a ka tanada masa wuta? Shine wanda bai imani da Allah da manzo ba. Walillahi, yana ga Allah, mulku samawati wal ardi, mulkin sammai da kasai, halittan su shi ya halice su, shi yake jujjuya lamurra a cikin yadda ya ga dama. Ba abin da ke faruwa sai da sanin Allah, sai da ganin damansa, sai da saurarawansa. Sai dai Allah yana nuna maka shi mai haƙuri ne. Zaka ga ana abin da ba daidai ba, Allah ya haƙuri. Ana farfesu da naman mutum ba, Allah ya haƙuri. A yin addininsa ya yi haƙuri, bai hana ka arziki ba, ci da sha, lafiya, walwala, duk bai hana ka ba don kai kafircewa Allah. A'a, zai baka. Daga haƙurinsa ne zaka zo ka tadda shi. Inna rabbaka labil mirsad, yana madakata. Duk yawonka zaka zo, zaka fita wannan ƙofar da kowa ke fita. In ka fita kuma ka gama. Saboda haka yana ga Allah mulkin samai da kasai, tunda dai babu ganyen itace da zai sauko sai da saninsa. Ko wa ma tasqutu min waraqatin, ganyen maina da ke wato nuna ya zama ja ya tsinke yana faɗuwa, ba zai fado ba sai Allah ya sani. Akwai wanda zai mutu Allah bai sani ba? Ka miƙa lamarinka ga Allah, ka yadda rayuwarka na hannunsa. Tunda ganyen nim ma sai Allah ya sani, kenan in ka samu ₦100 ya sani, in za ka samu ya sani, in ba za ka samu ba ya sani. Karka ce ai da na samu in ba su wane ne suka yi mun hasada ba, ai da na samu in ba wane ne ya tare mun ba, ai da an ba mu wannan matsayin. Wa ke ba da matsayi? Wani yana kokowa ya sayar da gidansa don ya samu matsayi, bai samu ba. Wani kuma yana zaune yana buya ma sai aka ce zo gashi. Allah ne malikal mulki din. Saboda haka mu yadda mu bar masa lamarin sai mu samu hutu. Allah ya ce yaghfiru liman yasha wa yu'adhibu man yasha. Allah cikin ikonsa da buwayansa yakan gafarta wanda ya so ya gafartawa, kuma ya azabtar da wanda ya so azabtar da shi. Wa kana Allahu ghafurur rahima. Sai dai Allah maɗaukaki shi mai yawan gafara ne, sannan mai jin kai ne ga bayinsa. Na'am.
سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون فإن تطيعوا يؤتكم أجرا حسنا، وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما. ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج، ومن يطع الله ورسوله يدخله جنات تجري من تحتها الأنهار، ومن يتول يعذبه عذابا أليما.
Allah maɗaukake ce sayaqulul mukhallafuna, da sannu waɗanda aka bar su a baya ɗin nan za su ce, tun gabanin su zo su faɗa, Allah yana sanar da manzo sallallahu alaihi wasallam, kuma hakan ya kasance. Idan talaqtum ila maghanima lita'khudhuha, idan kuka tafi zuwa ga wata ganima, wato ganimar Khaibar kenan. Shi yasa wasu suka ce fatahan qariban din shine Khaibar din. Da aka je ana daga budin Makka, daga Hudaybiya kai, ana barin Hudaybiya sai aka wuce Khaibar. Allah ya buɗe ma musulmai Khaibar ba tare da wani yaƙi ba. Annabi ya zo musu lokacin asubanci, suna fita da wato kayan aikinsu na gona, sai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ka ce Muhammadun wal Khamis, Muhammad ne da runduna ya zo. Sai Annabi ya shiga tsakiyar garin ya ce Allahu akbar, kharibat Khaybar, inna idha nazalna bi sahati qaumin fasa'a sabahul munzarina. Ya ce Allahu akbar, Khaybar ta faɗi, tunda an shiga cikinta an tsaya ta faɗi, an gama, an yi nasara a kanta. Mu idan muka sauka a farfajiyar mutane muka yi musu sammako asubanci, to wannan asubanci ya munana ga waɗanda aka yi musu gargadi ba su ji ba. To sai ga ganima ta ko'ina, ta dukiya, ta amfanin gona, ta filaye. To fa idan talaqtum ila maganima, idan kuka je zuwa ga wannan ganima, li ta'khudhuha, don ku ɗauke ta ku raba, sai wa'annan da aka bar su ba su je yaƙi ba za su ce zaruna nattabi'ukum, ku ƙyale mu mu bi ku mana zuwa Khaibar, mu ma mu je mu samu ganima. Yuriduna an yubaddilu kalam Allah, suna so su canza kalmar Allah alladhi wa'ada ahla al-Hudaybiyya bi an yakhussahum bi ghanaim Khaybar. Allah ya alkawarin zai ya ware ganima na Khaybar kamar tukuici ne ga wayanda suka sadaukar da rayuwarsu, ko su mutu ko su yi nasara. To su kuma suna su shiga cikin, kaga za a canza maganan Allah kenan, maganan Allah kuma ba ta canzuwa. Shine Allah ce yuridun an yubaddilu kalam Allah, suna su canza maganan da Allah ya faɗa ne. Sai Allah ya ce kulka ce da su lan tattabi'una, a'a ba za ku bi mu ba zuwa Khaibar, ba za ku bi mu ba har abada, ku yi zaman ku. Kadhalika qala Allah min qabl, ai wannan hukunci ne na Allah tun gabanin wannan lokacin ne Allah ya faɗi haka. Kafin ma a ce an je an samu ganima an raba, Allah ya gama wannan hukunci. To me zai faru idan aka gaya musu haka? Maimakon su miƙa wuya, Allah ne ya faɗa, fa sai yaquluna, sai su zo suna cewa bal tahsuduna na, ai a kuna mana hasada ne, ba ku yadda mu samu ba ne kawai, amma an ba haka ba ai mu mun cancanta. Wannan shine ɗabi'ar ɗan adam a koyaushe. Kullum mutum baya tausayawa kansa, ya dubi kansa a matsayin da Allah ya ajiye shi, yana tatallu'i zuwa inda ba a kai shi ba. A lokacin da aka hana shi sai ya ga cewa an hana shi ne bayan ya cancanta. Alhali da a farko mai ya duba, inda za su yi adalci, mutanen da Annabi ya kira su karo ɗaya suka ansa, suka fita suka je suka yi mubaya'an nan tare da shi, sannan kuma su suna zaune a gidajensu, aka wuce Khaibar, Allah ya tabbatar da wannan ganima. In ma za su roka sai da su ce da Allah ku ba mu a cikin abin da kuka samu, amma su ce mu yi tarayya da ku a cikin wannan abin, ai ba yi adalci ba. To haka a koyaushe mutane suna neman matsayin da ba nasu ba, wanda bai dace a yi hakan ba, a wajen aiki, a'a a mu'amala, a shugabanci, a'a a limanci, a'a a wa'azi, a komi. Kar ka zama mai tatallu'i, mai nema a baka, don in ka nemi a baka din babu taimakon Allah ciki. Innaka in utita an mas'ala wukilta ilaiha, inda tambaya ne aka baka za a barka da dibaranka, amma idan aka baka ba tare da ka nema ba, u'inta alaiha, taimakon Allah yana tare da kai. To kullun kar ka nemi shugabanci.
Amma a yaranta ko a rashin sani ko jahilci, mutum yakan nema, ko kuma ya nema don wata manufa, yana ganin in ya shiga akwai daula, akwai ni'ima. Wai ya tsaya kansila, an zaɓe shi, ya je gun tela ya ce ka ƙara wuyan rigan, wai nan gaba bai zai jima ba zai kiba, zai cika wuyan. To kaga ba aiki kai ne kake so kai wa talakawa ba, ko kuwa? Wanda zai sai da gidansa ya je ya campaign, kai ka sani ba zai abin kirki ba. Don in ya ci zaɓen nan ko gidan nan fa zai biya a wurin da ba nan ba fa. In kun yi sa'a ya biya a GRA, in ba haka ba ya wuce Abuja. Gidan da ya sayar miliyan 5 sai ya sai na miliyan 500 da kuɗinku kuma, don bai cancanci shugabancin ba. Amma wanda ya cancanta zai damu da damuwar al'umma. Allah ya kiyaye mu da shugabancin zalunci. Suna cewa bal tahsaduna na, suna cewa kuna mana hasada ne. Sai Allah ya ce a'a, bal kanu la yafqahuna illa qalila. Yawa yawan su ba sa fahimta, sai dai kaɗan ne daga cikin su suke fahimtar maganar Allah da manufar Allah, kaɗan ne masu fahimta. Allah ya ce qul lil mukhallafina min al a'rab, ka cewa wa'annan da aka bar su daga baya, mutanen ƙauyen nan na Larabawa, yanzu ba kuna nema a baku ba, to sadudu auna ila qaumin, da sanu za a kira ku zuwa wani yaƙi, zuwa wasu mutane. Wa'annan mutanen kuma uli ba'sin shadidin, masu tsananin ƙarfi ne wajen yaƙi. Tuqatilunahum, za ku je ku yaƙe su, ku kashe su, aw yuslimun, ko su musulunta. Fa in tuti'u, idan kuka bi, kuka yadda, kuka zo kuka fita, yutikumullahu ajran hasana, da sannu Allah zai baku kyakkyawan sakayya. Wa in tatawallaw, idan kuka juya baya a karo na biyu, kama tawallaytum min qabl, kamar yadda kuka juya baya a karo na farko, yu'adhibkum azaban alima, lalle Allah zai muku azaba, azaba wacce take mai tsanani. Wannan kiran da za a yi musu uli ba'sin shadidin, su ne mutanen Bani Hanifa, wato mutanen Musailamatul Kazzab. Wannan shine kitab qital ahli ridda. Malamai suka ce wannan ayar ta nuna kenan Abubakar shi ya cancanta da khilafa, don shi ne ya yaki ahli ridda. Satud'auna ila qaumin, waye mai kiran? Abubakar shine ya kira su zuwa yakan mutanen ridda, wanda suka yi imani, aka zo aka yi yaƙe su, kuma suka wato aka yi nasara akan su, wasu suka dawo suka musulunta. Wasu kuma suka ce a'a, wayannan da aka je za a yaƙe su ko su musulunta ko a yaƙe su a yi nasara akan su ɗin nan, wato su ne mutanen Faris. Wannan kuma ya nuna Umar ne a lokacin kenan, Umar shine ya kira a zo a yaƙin Faris. Bayan Annabi ne sallallahu alaihi wasallam aka yi, amma Allah ya ba da labarin za a yi abu. Idan suka ba da wato imaninsu ga Allah, suka yadda suka fita, to ga nasara, ga sakayya. Idan ba su yadda ba kuma, to akwai azaba mai tsanani gare su. To wannan kiran da aka yi na zuwa jihadi, waɗanda aka ba su hanzari na zama a gida suna nan ga suna. Laysa alal a'ma harajun, babu kunci akan makaho, babu kamu. Haraj shine dhiq, wato zunubi, babu laihi akan wanda yake makaho. Makaho yana da uzuri, bai ya gani, taya zai yaki? Wala alal a'raj harajun, hakan na wanda yake gurgu, a'raj, wanda kafansa guntu ne ya yanke, ko kafan gajere ne, ko kafan ya shanye, an sa masa itace ko ƙarfe ko roba, ya zai iya yi yaki kamar yadda mai lafiya zai yi? Ba zai iya ba. Saboda haka Allah ya bashi hanzari. Wala alal maridi haraj, hakan na mutumin da bashi da lafiya, bashi da lafiya, gashi nan bai iya cin abinci, da kere kai tashi, sai an daga shi, sai an kwantar da shi, ko yana fama da gudawa, ina zai je yaki? Kaga ba zai yiwu ba. Wayannan Allah ya ɗauke musu. Sannan kuma baicin wayannan, Allah ya yi bayani a ɗaya ayar a cikin Tauba ko, wala alal ladina idza ma atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw wa a'yunuhum tafidu min ad-dam'i hazanan alla yajidu ma yunfiqun. Wanda ya zo da ƙarfinsa da niyyarsa da lafiyansa, amma dabbobi da za a ɗora su su je yaƙi ya ƙare, babu abin da za su yi jihadi da shi, sai suka koma gida suna kuka don baƙin cikin ba su samu abin da za su yi jihadi ba. Akwai na biyar da sunna ta ƙara, haka ne? Waye ne? In ka faɗa kana da tukuici. Waye?
Wanda yake da dabbar da ta zo aihuwa ba ta
Wanda yake da dabba
Ta kusan haihuwa ba ta haihu ba.
Haka. Akwai ɗaya kuma wanda ya gini bai rufe ba. Akwai ɗaya kuma wanda yake da a iyaye aka ce a nemi izininsu a fita. Ga wani ya faɗa a nan. Ango. Wa'annan a sunna an ɗauke musu. Ni na ce a kawo ɗaya, sai aka kawo duka uku. Sunna ta ɗaukewa mutumin da yana da dabba tana ta kusa haihuwa. Kasan raƙuma shi ne dabban Larabawa. To tana da ciki ta kusa, al'ishar kenan. Shi yasa Allah ya ambaci wa idhal isharu uttilat, yadda suke ganin kimarta, amma in kiyama ta zo suna bari su gudu. To idan ta kusa haihuwa, hankalinsu duk yana kan dabbar, kar ta zo ta haihuwa ta samu matsala, suna so suna kusa tukun za ta haihu. To wannan kar ya je yaƙi, ya jira dabbarsa ta haihu. Wanda ya yi gini ya zo rufewa bai rufe ba, kar ruwa ya zo ya ɓata masa gini, kar wani abu ya zo ya zama matsala, tunaninsa akan ginin. Haka wanda ya aure, an kawo masa amarya, ana kawo ta gida, shi kuma zai fita jihadi. Kaga takobin ba zai yi seti ba, sai aka ba shi dama ya zauna a gida. Wayannan uku an ba su dama, wato ma'ana ba su da laifi idan suka zauna a gida, ba cewa aka in sun fita jihadi sun yi laifi ba. Saboda haka ka duba fitan Hanzala mana, Hanzala bin Abi Amir, ai ranar da amarya ta shiga ɗaki, ran da haɗuwa ta farko ta faru, ko wankan janaba bai yi ba, haka ya fita. Da aka ce jihadi, ya ce in na yi wanka za a bar ni, bai ce ina tare da amarya ba. Daren farko, kaga imani. Kai yanzu in ka aure, sallar asbahi ma sai mu rasa haka. In ka fito an yi sallar, ba mu ganka masallaci ba, sai ce an kira sallah ne. Ana so a fifita abin da ke wajen Allah fiye da abin da ke wajenmu. Akwai wani da ya aure, wallahi rayuwarsa sai ta rikice, baya zuwa wa'azi, darussa baya zuwa masallaci. Me ya faru? A wai matata tana tsoro, in ba ita kaɗai ce a gida tana tsoro. Da ita yake sallah, da ita yake karatun, da ita yake. Kaga kenan a cikin mutane akwai wanda aure matsala ce gare su. Shi yasa iyaye idan za su aure da 'ya'yansu suna wa 'ya'yan gargaɗi. Allah ya ji kan Sheikh Jafar rahimahullah. Ɗaya daga cikin almajiransa ya yi aure, sai je yake wa amaryar nasiha: ki sani mijinki mai wa'azi ne, karki hana shi da'awa, don suna da hiyal na hana ka da'awa. Wani lokaci hayaniya kawai idan suka barka da ita ka fita, ayoyi da hadisan ba su yi saiti ba. Ka zo kana maganan sallah, sai ka ji ka faɗa babin ciniki. Kana maganan kiyama, sai ka zo kana maganan aure. Waɗanda sun san ka sai su dakatar da kai. Almuhim, waɗannan mutane guda uku an ɗauke musu ne, amma in sun fita suna da lada. Wanda ya aure bai tare ba, in ya fita yana da lada. Wanda ya gina gida, a mene in ya rushe ma, in na zo ba sai in gina ba. Dabba in ta mutu ba shi kenan ba, amma lafiya ne Allah zai kare ta, ko kuma in wakilta wani ya kula da dabbar. Kaga duk wannan zaka iya kai aikin alkhairi, ba su hana ka ba. To amma shari'a kullum tana lura da zuciyar ɗan adam. Kada ka je kana wannan aikin zuciyarka babu ikhlasi na aikin, kai ka wahala kuma babu lada, shi ake gudu. Na'am, ina muke? Allah madaukake ce wa man yuti illaha wa rasula, duk wanda ya bi Allah da manzo sallallahu alaihi wa sallam, haka ne? Na'am. Duk Duk wanda ya bi Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, nudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Allah madaukake ce za mu shigar da shi gidajen aljanna wadda koramai na gudana a ƙarƙashin ta. Wa man yatawalla, to duk wanda ya juya baya game gabarin bin Allah, gabarin bin wannan umarni na a fita a taimakawa addinin Allah, Allah ce yu'adhibuhu azaban alima, Allah zai masa azaba, azaba wacce take tana da radadi, inji Allah. Na'am.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف أيدي الناس عنكم وكف أيدي الناس عنكم ولتكون آية للمؤمنين ويهديكم صراطا مستقيما. وأخرى لم تقدروا عليها قد أحاط الله بها وكان الله على كل شيء قديرا.
Allah madaukake ce laqad radiyallahu 'anil mu'minin, da hakika Allah madaukake ya yadda gabarin mu'minai waɗanda aka ambaci bayanansu a ayoyin da muka wuce. Annal ladina yubayi'unaka innama yubayi'una Allah, su ne har yanzu ake magana a kansu. Idh yubayi'unaka, yayin da suke maka mubaya'a ya kai manzo sallallahu alaihi wasallam, tahta shajara, a ƙarƙashin wannan itaciya. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya sauka a Hudaybiya, wato mushrikai sun tura wato tsageransu su yi hayaniya. Da annabi ya lura da yanayinsu sai ya kira Umar akan zai aike shi zuwa Madina, a zuwa Makka. Umar ya ce ya Rasulullah, ka san ni da yadda nake da yadda suke, in na je babu abin ba zai kyau ba, amma zan nuna maka wanda ya dace, yana da juriya da haƙuri, shine Uthman. Anan ne annabi ya kira Uthman ya aike shi da sako, ya zo isar da sako. Annabi sallallahu alaihi wasallam ba ya zo ne yaƙi ba, ya zo ne ya yi umra, ba yi da wata manufa ban da wannan. Sai annabi ya aike shi. Da ya zo Usman ya isar da sako, mun ji abin da ya faru, ya ɗan jinkiri na fitowa, har suka ce da Uthman, to tun da kai ka zo ka yi ka ɗawafi mana kafin ka koma, tunda shi zai zo ɗawafi an hana shi, amma yanzu kai kaɗai ne kana iya kai ɗawafi. Ya ce a'a, annabi bai ɗawafi ba, ba zan yi ɗawafi ba. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Yake ɗawafi haka ya koma. To shine Allah madaukake ce ya yarda da wa'annan bayi wa'anda suka yi mubaya'a tahta shajara, a ƙarƙashin wannan itaciya. Fa'alima ma fi qulubihim, Allah maɗaukaki ya san abin da ke cikin zukatansu. Alima ma fi qulubihim min al-ikhlas, tsarkaka addini saboda Allah, gaskiyan damiri da suke da shi, wannan shine abin da Allah yake so ya nuna mana ya sani a zukatansu. Fa anzala sakinata alaihim, kuma Allah ya saukar musu da natsuwa, yaqini da natsuwa a cikin zukatansu. Duk wani abu na tsorata ko na munafurci ko yaudara, Allah ya kawar da su daga zukatansu. Wa anzala sakinata, fa anzala sakinata alaihim wa athabahum fathan qariba, sai Allah ya saka musu da budi wanda yake mafi kusa. Fathan qariba shine fatu Khaybar, bayan komawansu daga Hudaybiya. Wa maghanima kathiratan ya'khudunaha, da kuma ganimai masu yawa da suke daukawa, ganimar Khaybar kenan. Allah ya ce ganima mai yawa, saboda ganimar Khaybar ya kai ganima. Wa kana Allahu azizan hakima, Allah maɗaukaki ya kasance azizan mabuwayi ne shi, hakiman mai hikima cikin abin da ke gudanarwa. Idan ya hana maka a wannan wuri, sai ya baka a wannan wurin. Kar mutum ya fidda tsammani daga rahmar Allah. Kada ka ce na nema, na nema ban samu ba. Da yawa matsalar mu, idonmu yana kallon wani bai guda ne. Idan ka nemi abu ka rasa ta wannan, sai ka ɗauka cewa ka losing hope gaba ɗaya, ka fidda tsammani. Wannan kuskure ne. Yawanci masu karatu abin yake addaba, wanda sun yi diploma, sun yi digiri, sun yi master, sun yi PhD, waye, In sun nemi aiki a wajen gwamnati ba su samu ba, an je wannan makaranta ba a samu ba, sai a zo aje takardu a zauna. Ban samu aiki ba, wallahi babu aiki. Sai ya zama nauyi ga wani yayansa, nauyi ga babansa, nauyi ga gyatumarsa, wani saboda lalacewa nauyi ga kanwarsa mace a gidan miji. Zai aika ya karɓi omo a wajenta, shi kuma yana da digiri. Wannan lalaci ya kai lalaci. Saboda haka idan ka dubi wannan hanyar baka samu ba, to hanyar Allah tana da yawa. Ka koyi sana'a. Shi ne ya kamata skill acquisition ɗin nan ya kamata a farfado a wurare, a koya mutane ayyuka, sana'o'i. Kar a raina wata sana'ar da yake kana da hankali, kana da basira, cikin wata 3 zaka koyi wata sana'ar, wata sana'ar cikin wata 6. Shi yasa yanzu in ka je Sudan, a Sudan zaka mutum da yana da certificate 10, certificate daban-daban. Ya yi wannan course ɗin ya samu certificate, ya yi wannan ya samu certificate, ya yi wannan. In nan da ya je wannan bai samu ba, zai yi wannan. Hatta dafa shayi course ne ai, ka koya mana. Dafa shayi sana'a ce, ka iya shayi iri-iri, mai nauyi, mara nauyi, mai siga, mara siga, sai ka ga Allah ya buɗa ma. Ko ka buɗe otel na abinci, ba wai sai kai namiji ka dafa ba, mata ne za su dafa a gida a kawo a sayar, ka samu yara suna sayarwa. Kai ne director, kuma kai ne manager, kuma kai ne cashier. Akwai rufin asiri, amma ina masu yi? To sana'ar da ake yawanci, sana'ar da ake ƙara wasu ƙarfi ne, ba sai na ambace su ba, ko kun sani. Da yawa kun taru a cikin sana'ar, amma kuna ƙara wasu ƙarfi ne, ku ba abin da kuke tsinana. Wannan kuskure ne. A dage, a saukar da kai. Leburanci ne, kasuwanci ne, sana'an ne, a yi. Ka duba a nan Allah da ya je ya kai abin nan Fatuhu Makka, ko in ce umra fi Makka, bai yiwu ba, ana juyawa sai gashi Allah ya buɗe wata hanya. Wa maghanima kathiratan ta'khudunaha, ganima mai yawa da kuke ɗaukawa. Allah ce wa wa'adakum Allahu maghanima kathiratan ta'khudunaha, Allah ya muku alƙawarin ganimai masu yawa da kuke ɗaukawa. Fa ajjala lakum hadi, ya gaggauta muku wannan na Khaybara ne don ku samu natsuwa. Kuma abin mamaki shine wa kaffa aidiyan nasi ankum, Allah ya kame hannayen mutane ga barinku. Mutanen Khaybar Allah ya kame hannayensu. Annabi ya shiga da sahabbai Khaybar, ba wanda ya zo ya daga cewa zai yi fada. Kawai da annabi ya shiga aka yi kabbara Khaybar, Khaybar, shikenan kowa sai ya shiga gidansa. Suka ba da kai, suka zamanto usara, dukiyarsu ta zama ganima. Kage nan Allah ya ce kaffan aidiyan nasi ankum. Me yasa aka yi haka? Litakuna ayatan lil mu'minin, don ya zama aya ga masu imani. Masu imani su san cewa suna da matsayi a wajen Allah, Allah yana ba su kariya. Domin abu ne wanda tunanin mutum ba zai iya ba. Adadin musulman da suka je Khaibar gaba ɗaya nawa ne? Ba muka ce 400,000 ba zuwa da 500? Kasar Khaibar gaba ɗaya mutum dubu nawa? Amma sai gashi nan Allah ya ba su tsoro, sun miƙa wuya ga wannan adadi 400,000. Allah ya ce waliyakuna ayatan lil mu'minin wa yahdiyakum siratan mustaqima. Kuma Allah ya yi ne haka don ya ƙara muku basira, ya ƙara muku shiriya zuwa tafarkinsa wanda yake madaidaici. Wa ukhra lam taqdiru alaiha, kai banda mana Khaibar din, ai akwai wata ganiman ma da baku iya cin mata ba, Allah ya riƙe muku ita. Qad ahata Allah biha, Allah ya kewaye ta, ya riƙe muku ita har kuka same ta. Shine wato ganima na Hawazin da ganima Hunain. Wa yawma Hunain idza ajabatkum kathratukum wa daqat alaykum al-ardu bima rahabat thumma wallaytum mudbirin thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasuli wa anzala. To kaga a nan wannan natsuwa da Allah ya saukar, aka samu ganima na Hunain ga ganima na Hawazin, duk sun dawo ga musulmai ba tare da wani yaƙi ba. Shine wa ukhra lam taqdiru alaiha qad ahata Allah biha. Allah ya ce wa kana Allahu ala kulli shay'in qadira. Allah maɗaukaki ya kasance mai iko ne akan dukkan komai, ba abin da ke gagaransa. In bai yi ba to ganin damansa ne bai yi ba. Na'am.
ولو قاتلكم الذين كفروا لولوا الأدبار ثم لا يجدون وليا ولا نصيرا. سنة الله التي قد خلت من قبل، ولن تجد لسنة الله تبديلا. وهو الذي كف أيديهم عنكم وأيديكم عنهم ببطن مكة من بعد أن أظفركم عليهم، وكان الله بما تعملون بصيرا. هم الذين كفروا وصدوكم عن المسجد الحرام والهدي معكوفا أن يبلغ محله، ولولا رجال مؤمنون ونساء مؤمنات لم تعلموهم أن تطؤوهم فتصيبكم منهم معرة بغير علم، ليدخل الله في رحمته من يشاء. لو تزيلوا لعذبنا الذين كفروا منهم عذابا أليما.
Madaukakin sarki ya ce, walau qatalakum alladhina kafaru, da a ce mushrikan Makka sun yaƙe ku ba tare da sulhu ba, da aka zo sulhu Hudaybiyya nan suka je ba su yarda da sulhu ba, sai dai a yaƙi. Ko kuma mutanen Khaibar da aka je aka shiga garin su, da suka ce za su yaƙe ku, lawallawul adbara, da sun juya baya sun gudu. Thumma la yajiduna waliyan wala nasira, sannan ba su taba samun waliyan yali amrahum, wani wanda zai jibinci lamarin su, wala nasira, ko kuma wanda zai taimaka musu, ba su samu mai taimaka musu ba. Sunnatullahi allati qad khalat min qabl, wannan shine sunnar Allah da ta riga ta gabata a cikin al'ummun da suka shuɗe. Sunnar Allah kenan mai zarcewa cikin annabawa da al'ummu, shine kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli. Allah ya rubuta shine da nasara da shi da manzanninsa. Kalmar Allah ita ce take ɗaukaka, litakuna kalimatullahi hiyal ulya, shine sunnatullah. Walan tajida li sunnatillahi tabdila, ba za ka taba samun mai canza sunnar Allah ba. Kullum Allah yakan taimakawa masu gaskiya akan makaryata. Wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum, Allah maɗaukaki shine wanda ya riƙe hannayensu gabarin ku, ba su iya taba ku ba, wato ko kafiran Makka kenan a cikin Makka. Wa aydiyakum anhum, kuma ya riƙe hannunku gabarin su, bi batni Makkata, a cikin garin Makka. Yadda zafi mushrikai yake, wani a gefe ma suna tsangwaman shi. Yau gashi kun shiga cikin Makka ɗin, cikin garinsu, cikin Ka'aba, ba su taba ku ba. Ku kuma da kuka shiga kuma ba ku ce bari mu kashe su ba, a'a, ba wanda ya daga makami ya taba wani cikin ku. Min ba'di an azfarakum alaihim, baicin Allah ya baku nasara akan su. To ai wannan akwai hikimar Allah ciki, wanda a nesa ana ta nuni da makami, kowa yana cike da fishi, in na je wuri kaza zan yi abu kaza, sai gashi Allah ya haɗa ku, kowa yana kan tafarkinsa kuma kafin a zo a zama daidai ɗin, amma ba wanda ya taɓa wani. Akwai abin da Allah yake nufi, za mu ji dalilin a gaba. Allah gashi na yana cewa walaula rijalun mu'minuna, in ba don wasu mazaje mu'minai ba, wani sa'un mu'minar ko na yi tsallake ne? Na'am, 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 ban kai ba. Wa kana Allahu bima ta'maluna na'am, wa kana Allahu bima ta'maluna basira. Allah maɗaukaki ya kasance shi mai gani ne ga abin da kuke aikatawa, saboda haka fa yujazi kullun bima yastahiqu, duk wowa Allah zai saka mishi da abin da ya dace da shi. Hum alladhina kafaru wa saddukum anil masjidil haram, su waɗannan fa su ne kafiran nan dai waɗanda suka hana ku gabarin masallacin harami na Makka a lokacin nan. Wal hadiya ma'akufan, kuma ga hadaya an riƙe ta, ma'akufan ai mahbusan an yabluga mahilla, da ya kai ga wurinsa. Don dabbar hadaya mai hajji ko umra in ya kora dabba zai yanka ne a can Mina.
To gashi a shiga Makka ma a Hudaybiya an riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kenan hadaya bata kai ga inda za a yanka ta ba. To yanzu ya zama dole a yanka ta inda aka riƙe kenan. Shine wal hadiya ma'kufan an yahil, an yabluga mahilla, da ya kai gurbin sa. To haka dai aka tsaya. Anan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarni a sauke harami, a sauke dabbobi. Ya kore dabbobi wajen 70, duk aka soke su. Sai Allah ya ce, walaula rijalun mu'minuna, in ba don akwai wasu mazaje mu'minai ba, wa nisa'un mu'minatun, da wasu mata mu'minai, lam ta'lamuhum, ba ku san su ba. Idan da an sa yaƙi a Makka, ku taɓa su ko ku taɓa su taɓa ku, a Makka akwai masu imani da ba a san da su ba. Garin neman kashe mushrikai za a kashe masu imani. Don haka ne ka fahimci Qur'ani. Don akwai masu imani da ba a san su ba a cikin Makka, Allah ya san su. Shi yasa Allah ya hana a yaƙi mutanen Makka. Walaula rijalun mu'minun, in ba don akwai wasu mazaje masu imani, wa nisa'un mu'minat, da wasu mata masu imani, lam ta'lamuhum, ba ku san su ba. Idan aka ce za a yi yaƙin kuma za ku zo an fatusibakum, an tata'uhum fatusibakum minhum ma'arra bighairi ilm. Za ku je ku take su, ma'ana ku kashe su da sunan suna cikin mushrikai. A dalilin kashe su, fatusibakum minhum ma'arra, sai zunubi ya same ku, kunci ya same ku, bighairi ilmin, ba tare da sani ba. Ko garin kashe mushrikai ne da an ba ku izini ku kashe su, ko kashe wanda ba ku sani ba mai imani, a hakan Allah zai kama ku. Don kar ya kama ku sai ce kar ma ku kashe mushrikan. Ka gane? To wani addini ne ya ce a je a kashe kowa da kowa, wai shi wanda aka kashe din shi zai je aljanna? To kai da ka kashe shi ina za ka je? Ka duba yadda ake abin da ake da sunan addini ba addini ba. Wai shin har yanzu ba ku yadda ba addini ba ne ba? Eh, ga mutum ɗaya da ake so a kashe, kai ga mutum 10 da ake so a kashe. Idan akwai masu imani guda biyu ko guda uku, bai halatta a kashe wayannan muminan ba. Akan me za a kashe su? Tunda suna da imani. Mutane Maka su 100 ne ko 200 ne ko 300 ne, mushrikai dubbai ne, masu imanin kaɗan ne. Inda masu imanin suna da yawa, da mushrikan za su san su. Su kaɗai ne sun ɓoye imaninsu, amma Allah ya hana manzo da sahabbai su yaƙi mutanen Makka don akwai muminai da ba a san da su ba. Amma yau za a je a kai masallaci ko gari ko ƙasa ko ina kan mai uwa da wabi don cimma manufar waye, kuma ina manufar da aka cimma? Ai kana abu ne don ka samu sakamako. To ina natijar? Ta ina? Me ya tsira? Addinin bai tsira ba, rayukan ba su tsira ba, dukiyar ba ta tsira ba. Me ya tsira? Idan kana cewa a'a a lahira kana da sakayya, daga ina ka samu? Attala al-ghaiba am ittakhadha inda Allah? Ko mutum ya ga gaibu ne ko yana da kauri da Allah? Gashi na annabin Allah, Allah ya ce kar ka taba mutanen Makka don akwai masu imani ciki. Saboda haka ai hattara. Jinin dan adam ba abin wasa ba ne. Jinin dan adam ba abin wasa ba ne. Wallahi kuna ganin jini na kwarara, gwamnati ba ta yin komai, ba wanda yake magana, a kashe wane, a kashe wancan, a kashe wannan. In soja aka kashe, in mutum mai zaune mazauni aka kashe, in ma waye aka kashe, jinin da yake kwararan nan wallahi Allah ba zai bari a banza ba. Ba zai bari ya tafi a banza ba. Dan adam fa akwai abin da ya fi shi daraja ne? Shine ya zama araha kamar agwagwa tolo-tolo a kashe shi a jefe a ƙasa, a taro ana kallo, ana wasa da gabansa, haka ya lalace. Wallahi mu yi hattara, za mu koma ga Allah. Mun shirya ba mu shirya ba, muna so ban maso, za mu tsaya. Yadda ana cewa Ramadan, Ramadan, Ramadan ya zo muna cikinta, haka za a ce sallah, sallah, masu ganin sallah za a je a yi sallah, haka za a ce kiyama, kiyama, za mu tsaya gaban Allah.
Ka tanada shirin da kai ansar da za ka yi bai wa Allah akan tambayan da zai maka. Walaula rijalun mu'minuna, in ba don wasu mazaje masu imani ba, wa nisa'u mu'minatu, in ba don wasu mata masu imani ba, lam ta'lamuhum, ba ku san su ba, an tata'uhum, don gudun kada ku je ku tattake su, ku kashe su, fa tusibakum minhum ma'arra, sai ku zo bayan kun kashe su ɗin nan zunubi ya same ku, abin ki ya same ku, bi ghairi ilm, ba tare da sani ba. In ba don haka ba da an bar ku kun yaƙe su. Allah maɗaukaki ya ce li yudkhilallahu fi rahmatihi man yasha. Allah yana datar da mutane ga alkhairin nan ne don ya shigar da wanda ya so shigarwa cikin rahamarsa da ikonsa da buwayarsa da ganin damarsa. Law tazayyalu, da za su rarrabu, law tamayyazu wa tafarraqu, da a ce an ware muminai sun fita gefe, mushrikai sun fita gefe, to a nan zaka ga abin da zai faru. La'azzabna alladhina kafaru minhum azaban alima, da waɗanda kafirai Allah zai musu azaba, azaba mai radadi. Idan an ware an gane masu imanin sun fita, to sai a kai farmaki akan mushrikai. To amma da yake ba a ware ba, sai Allah ya hana. Na'am.
إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما.
Allah madaukake ya ce ija'ala alladhina kafaru, tuna lokacin da kafirai suka sanya, wato suka zamanto, fi qulubihimul hamiyya, zikatansu ya cika da haushi da bakin ciki, hamiyatal jahiliya, irin hamiyya na jahiliya, ay alqu fi qulubihim hamiyya at-takabbur, ga girman kai, ga jiji da kai, ga haushi. Musulunci ya zo ya shiga garin Makka lafiya kalau, annabi ya zo ya buɗe Makka. To wanda dai zai musulunta zai musulunta, amma dai na ciki na ciki. Amma ƙarshe dai sun zo sun musulunta, sun inganta musuluncinsu. Amma wanda Allah bai so su da alkhairi ba, sun gudu sun bar Makka, sun je sun mutu, wasu a Sham, wasu a wasu garuruwa. Allah ya ce sun sanya wa zukatansu hamiyya irin ta jahiliyya ta farko. Fa anzalallahu sakinatahu ala rasuli, sai Allah madaukake saukar da natsuwarsa ga manzonsa sallallahu alaihi wasallam, wa ala almu'minin, haka ne saukar da natsuwa ga mu'mini. Natsuwa irin ta manzo daban, natsuwa irin ta mu'mine daban. Wa alzamahum kalimatat taqwa, sai Allah ya lazumta musu kalmar tsoron Allah, ita ce kalmar la ilaha illallah Muhammadar rasulullah. Wa kanu ahqqa biha, su ne suka fi cancanta da wannan kalma, wa ahlaha, su ne ma abocin wannan kalma dama. Wa kana Allah bi kulli shay'in alima, Allah maɗaukaki ya kasance masani ne ga dukkan komai. Allah ya gafarta mana, ya datar da mu ga dukkan alkhairi. Naktafi bi hadal qadri insha Allah. Wa'inda ba su da lafiya, kamar yadda muke roka, Allah ya ba su lafiya. Kuncin rayuwa Allah ya yi mana, bukatunmu na alkhairi Allah ya biya mana su. Akwai dama a kowace shekara muna neman taimako saboda marayu da gidan yari. Ya kamata mu fara neman taimako na marayu tun yanzu. Akwai waɗanda za a ba su taimakon nan a nan masallaci. Akwai Mustapha wanda shine ladani wannan masallaci, akwai Umar Saleh, akwai kuma Bashuwa, akwai Umar Ahmad Umar, akwai Abubakar Wakil, na'am, Mika'il kai, akwai Adam Abba, yan agaji ne, suna nan su mutum guda shidda suna nan. In kuma mata ne suke kawo taimakon da daddare, za su kawo nan ofishin, akwai waɗanda suke karɓan kayan. In kawo da rana wa'incan din ba sa nan, akwai masu karɓa daga 'yan agaji da sauransu. Kuma da Allah, in za a kawo taimako ga 'yan prison ko marayu, kar a kawo abin da za a ba mu wahala. Yanzu Mustapha yake gaya min taimakon da aka kawo na bara, bako huɗu aka zuba a shara, bako huɗu aka zuba a shara. Ba zai yiwu a bawa mutum ba, ba zai ɗinko ba. Kaga an bar mu da aiki. To Allah ya gyara niyyar mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi.